Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barka da zuwa wannan tasha ta Arewa Package TV, inda muke kawo muku labarai akan fitattun jaruman Kannywood. To yau ma mun kawo muku wasu jaruman wanda suka aure junansu amma daga baya auren ya mutu. Amma kafin nan, ga wanda bai yi mana subscribe ba, ya danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Tanimu Yahuza Shaba, wanda ake malakabi da Tiwa Shaba, jarumi sannan kuma ya kasance mawaki wanda aboki ne ga jarumi Sani Danja. Tiwa Shaba ya jima a cikin masana'antar ta Kannywood. Kusan dukkan fina-finan da Shaba yake fitowa, yawancinsu yana gabatar da su ne a ƙarƙashin kamfanin Two Effect Empire, wanda wannan kamfani mallaki ne ga aminan juna guda biyu, Sani Danja da Yakubu Muhammad. Tiwa Shaba ya auri jaruma Samira Ahmad, wacce ita ma fitacciyar jaruma ce, kuma ɗaya daga cikin kyawawan mata sannan kuma fitattun 'yan kasuwa a masana'antar. Ta fito a cikin fina-finai da suka haɗa da Zaman Aure, Na Mamajo, Zanen Dutse da sauransu. An ɗaura auren Shaba da Samira ran 16 ga watan 11 shekara ta 2012. Sai dai auren nasu bai daɗe ba suka rabu, har yau dai babu wanda ya san dalilin rabuwar tasu. Amma kafin rabuwar tasu, Allah ya azurta su da haihuwar ɗiya mace mai suna Aisha. Adam Abdullahi Zango, fitaccen jarumi, mawaƙi, ɗan rawa, darakta sannan kuma mai shirya fina-finai. Adam Zango yana ɗaya daga cikin manyan jarumai da suka ɗaukaka suka kuma shahara a ƙasashen Afirka fiye da sauran jarumai a masana'antar. Adam Zango ya yi fina-finai da dama da suka samu karɓuwa a wajen jama'a, irin su Basaja, Gwaska, Babban Yaro, Abdulmalik da sauransu. Adam Zango ya auri jaruma Maryam Abiola a shekara ta 2013 daga jihar Abuja, wacce ita ma fitacciyar jaruma ce. Kafin auren nasu sun yi fim ɗin Nas inda sun taka rawar gani ba kaɗan ba. Sai dai su ma auren nasu bai daɗe ba suka rabu, mutane da dama musamman masoyansu ba su ji daɗin rabuwar tasu ba. Kasancewar irin rawar da jaruman suka taka a cikin fim ɗin Nas ya sa masoyan nasu suke ganin sun fahimci junansu. Mutane da dama suna bayyana jarumi Adam Zango a matsayin mai aure saki, kasancewar ya yi aure-aure da dama. Amma har yau dai babu wata majiya da ta san dalilin da ya sa jarumi Adam Zango yake sakin matan nasa. A shekara ta 2019, jarumi Adam Zango ya ƙara aure a karo na shida inda ya auri Safiya Salawa, wacce ake kira da Sophie, sannan kuma ya yi alƙawarin ba zai sake sakin matar nasa ba. Sani Musa Danja, jarumi mai bada umarni sannan kuma ya kasance mawaƙi. Ya kwashe shekaru da dama a cikin masana'antar Kannywood, wanda shi ma yana cikin zubin farko na manyan jarumai da suka daɗe suna gabatar da harkar fina-finai. Ya yi fina-finai da dama da suka yi fice irin su Ɗan Zaki, Daham, Jarida da sauransu a ƙarƙashin fitaccen kamfaninsu mai suna Two Effects Empire. Sani Danja yana ɗaya daga cikin jarumai wanda ba a fina-finan Kannywood kawai suka tsaya ba, domin kuwa shi ma ya yi fice a fina-finan Turanci da ake yi a kudancin Najeriya. Sani Danja ya auri Mansura, wacce ita ma fitacciyar jaruma ce. An ɗaura auren nasu a shekara ta 2007 duk da kasancewar jarumi Sani Danja ya daɗe yana soyayya da jaruma Maryam Jankunni kafin soyayyarsu da Mansura. Amma Allah bai nufa matarsa ba ce. Maryam ita ma ba ɓoyayya ba ce a masana'antar. Kusan dukkan wanda ya daɗe yana kallon fina-finan Hausa to ba zai manta da fuskarta ba. Sani Danja da Mansura suna ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka auri junansu sannan kuma auren ya yi ƙarko inda sun kwashe kimanin shekaru 14 a tare. Inda Allah ya azurta su da haihuwar yara guda huɗu, mace ɗaya da maza uku. Hakan ya sa suka zama abin kwatance inda mutane da dama da sauran abokan sana'arsu suke jinjina masu. Sai dai a cikin shekarar nan ta 2021 jaruman sun samu matsala inda har hakan ta kai ga rabuwar auren nasu. Duk da kasancewar wannan ba shine karo na farko ba da suka rabu. Sai dai ba wanda ya san dalilin rabuwar tasu. Amma a 'yan kwanakin nan mun samu labarin cewa jaruma Mansura Isa ta koma ɗakin mijinta. A ƙarshe muna musu fatan alkhairi, Allah ya daidaita tsakaninsu ya kuma ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Amin. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.